النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك أنت بين أهلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan kafa ta Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake dawowa cikin wannan zaure namu na zauren Wisal, wanda muke tattaunawa da malamai ko baki daban-daban akan al'amura na yau da kullum da suka shafi rayuwarmu da addininmu. A yau ma kamar yadda shiri ya gabata, muna tare da baƙinmu waɗanda muka bakunta a zagayen da ya gabata na wannan shiri domin ci gaba da tattaunawa akan mas'alar da ta shafi wannan wata na Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, inda muka ga cewa ya kamata mu tattauna tare da waɗannan baƙi namu da kuma ku masu sauraro domin mu ga cewa wannan wata na Maulidi da yake zagayo mana duk shekara da kuma ita wannan ibada ko wannan biki na Maulidi da waɗansu daga cikin musulmi suka riƙa suke sa duk shekara, menene matsayinsa a cikin wani addini namu na musulunci. A zagayen da ya gabata na gayyato mana baƙi waɗanda muka tattauna da su akan wasu abubuwa da muka ɗauke su a matsayin shimfiɗa a wannan gaba ta Maulidi. Mun tattauna da su akan ibadoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wanda ba a yin sai shekara-shekara. Mun ambaci watan azumi da sallah da wasu daga cikin ibadoji da suke na mustahabbai, kamar yadda mun tattauna akan ainihin bukukuwa waɗanda addinin musulunci ne shar'anta mana, wanda muka ambaci idi guda biyu, ƙaramin idi da babban idi. Sannan muka gangaro muka yi bayani akan waɗansu daga cikin ibadoji da mutane kuma suka ƙara, wanda suka ƙirƙiro su domin suna ganin dai harin suna da ƙishirwar ƙarin wata ibada wadda shekara-shekara suke so a yin ta. Sannan muka zo kuma inda za mu yi bayani akan waɗanne bukukuwa ne ko banda waɗannan ibadojin wanda mutane suka ƙirƙiro, wanda suke ganin cewa za su kwaikwayi irin bukukuwan da addinin musulunci shar'anta mana. A zagayen da ya gabata, idan ba ku manta ba, bakin da suke tare da ni domin tattauna waɗannan maudu'ai su ne Malam Abubakar Hamza Misau, wanda fuskarsa ba baƙuwa ba ce, sananniya ce a wannan tasha tamu. Malam Hamza, barka da sake dawowa zauren Wisal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baƙonmu na biyu kuma, kamar yadda na gaya muku a zagayen da ya gabata, shine jagoran shirye-shirye na wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, wanda shine wanda yake tsatsara mana shirye-shiryen duk da ake gabatar muku da su kamar yadda kuke ganin su, kuma da muna fatan suna kayatar da ku. Wannan bako namu fuskarsa sananniya ce, shine Malam Magaji Falalu Zarewa. Allah shiga fata malam, barka da sake zuwa zauren Wisal.
Barkanka dai, jagoran gidan talabijin ɗin Wisal.
To masu kallo da sauraro, kamar yadda muka yi bayani a zagayen da ya gabata, muna tsananin ƙaunar ku, muna kuma tsananin san mu tattauna tare da ku akan abin da ya shafi wannan addini namu. So ne da ƙauna ya sa muke ganin cewa ba za mu ga 'yan uwanmu suna neman aljanna ido rufe, suna ta laliban aljanna ido rufe ko ido buɗe ba, kuma muna ganin suna ta kama abin da ba zai kai su aljanna ba, mu ƙyale su. Hakika wannan gidan talabijin an gina shi ne, an kafa shi ne saboda ya nuna mana hanya. Wannan Allah ya ce ayi, wannan ya ce Allah a bari, wannan manzo sallam ya karantar, wannan manzo sallam ya hana. Wannan yasa muke ganin cewa cin amana ne mu ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya, 'yan Niger, 'yan Kamaru, 'yan Ghana masu magana da harshen Hausa suna yin wata ibada ko wata al'ada wadda muke ganin ba za ta kai su ga gaci ba, ba za ta kai su inda suke so ba, kuma mai shiru mu ƙyale. In muka yi mun ci amana. Wallahi Allah ya sani har ga zuci abin da yasa kenan muke ɗauko irin waɗannan mawdu'ai mana tattaunawa. Soyayya ce, ƙauna ce, sauke nauyi ne, amana ce. Kamar yadda idan na ganka baka da lafiya, kana buƙatar ruwa, kana buƙatar magani, idan na ƙyale ka ban baka ba, na ci amana ka. To haka nake gani idan na ƙyale ka kana aikata abin da Allah subhanahu wataala ya hana, kana aikata bid'a wadda za ta kai ka wuta, kai kuma kana tsammanin ci aljanna kake nema, idan na ƙyale kana ci amana ka. Wannan yasa muke ganin cewa dole ne, wajibi ne, nauyi ne mu isar, la'allallah ya hadi bina. Kullum fatan mu Allah ya shirye da mu, Ya kuma sa mu zamto sababin shirin waɗansu. Ba cin mutunci bane, ba cin fuska bane, ba tozarta bane, ba musu bane, ba nuna kwanjin karatu bane, wallahi illa neman hanyar gaskiya gwargwadon abin da muka fahimta daga Alkur'ani, daga hadisi, daga abin da magabata suka koyar da mu, muga cewa mun rayu akan tafarkin da Allah subhanahu wataala yake so, mun mutu akan wannan tafarki. To kan na cika ku da surutu, na shiga tsakaninku da malaman naku. Allah shiga ta Malam Abubakar Hamza, a satin da ya gabata, ko in ce a zagayen da ya gabata na wannan shiri, ka ɗauko mana bayanai na ainihin bukukuwa da mutane suka ƙara saboda sha'awa ko saboda san Allah ko saboda san su kwaikwayi abinda manzo sallallahu ya koyar, waɗanda kai mana bayani cewa waɗannan bukukuwa ba su da asali a musulunci, kuma ka mana dama bayani cewa shi ma biki kansa in dai za a yi shi da surar addini to bai kamata, bai halatta a yi shi ba face da koyarwar Allah subhanahu wataala da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A zagayen da ya gabata ka mana bayani cewa taron Ashura da aka yi da 'yan uwanmu 'yan Najeriya masu basira, masu fahimta, masu san Allah da manzansa, aka yaudare su, aka ce su zo su ringa zama suna kuka, suna yin makokin mutuwar jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Husaini. Ka ce mana wannan ba shi da asali a musulunci, kuma biɗa ne, wanda ya yi shi ba zai samu lada ba, in yi shi ma yana da sani sai dai ma ya samu zunubi. Me za ka ƙara mana akan wannan kafin mu je biɗa ta gaba?
To, bismillah walhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fa'izu, wannan tambaya da kai tabbas za a gina ta akan maganar da na ambata a wancan darasin da ya gabata, wanda kuma na bayyana cewa tabbas lallai 'yan Shi'a imamiyya, ko ka ce 'yan Shi'a, suna da irin waɗannan munasabat na bukukuwa waɗanda suka ƙirƙiro suke kuma yin su a cikin kwanakin shekara, waɗanda suke zagayo musu lokaci bayan lokaci cikin kwanakin shekara, sun fi 100, sun fi 100, wanda abin da ka ambata na Ashura ɗaya ne daga ciki. Kuma matsalar da dama daga cikin waɗannan bukukuwa su ne suka ƙirƙiro su da kansu, sa'annan suke mumarasa su daga baya, yayin da wasu tabbas wasu ne suka ƙirƙiro su kuma sai ya zama suna aiki da su. In muka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga cewa suna magana akan man ahdatha, wadda ya ƙirƙiri bid'ar, da kuma lafazin da ke cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Kaga nan kuma sawa'un shi ya ƙirƙira ko kuma wani ne ya kirkiro shi kuma yake aiki da abin da aka ƙirƙira a cikin kuma addini.
To Allah subhanahu kowanne ashe abin da take nufi daban. Wannan tana nufin wanda ya ƙirƙira.
Wannan kuma ko da ba shi ya ƙirƙira ba, in yayi aiki da shi kuma yana jin cewa addini ne, to an mayar masa. Kuma kamar yadda ka ambata, tabbas ba wai kawai mayarwan bane, a'a, bita da kulli ne, ta yadda in dai yayi da sani, Annabi sallallahu ya hana wannan abin, Annabi bai yi izini ba, ya shigo da shi kuma a matsayin addini ne, babu lasins daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bayan an mayar masa kuma za a masa horo, saboda ya kirkiro wani abu ya sa a cikin addinin Allah subhanahu wataala. Tabbas maganar cewa abubuwan da suke yi sun fi 100, wannan maganar tana da muhimmanci. Wa yablughu adadul munasabat allati yuhyiha al-imamiyyatu hawali 100 munasaba diniya muwazza'a ala 12 shahran. Kaga watanni da ake da su 12 ɗin nan suna da munasabobi, suna da bukukuwa, suna da makoki, suna da irin waɗannan abubuwan sun fi 100.
Wannan kenan gaba ɗaya rayuwar tasu a cikin biki suke kare ta kenan, tunda in ka ce 100 kana nufin a kowane wata akalla suna da biki 8 zuwa kusan 10 kenan.
Wani abu makamancin haka, tare da cewa kuma akwai Muharram, watan Muharram sun fi yin da yawa a cikinsa. Wato wani watan ba dole ya zama ya samu 8 ɗin ba yayin da Muharram. Shi yasa kaga wannan magana tana cewa ai wa tahtallu munasabat dhikra istishhadil a'imma al martabata al ula. Batun makokin Imam Ali ya rasu ko kuma Imam Hassan ya rasu ko Husaini ko sauran a'imma da suke da su guda 9, wannan shine mataki na farko, wato kowanne yana da nasa. Sa'an nan suna da kuma min haythu al-ihtimam an-naw'i kenan. Wa yu'addu shahr Muharram, abinda na ambata, min ahammi shuhuri allati tahfalu bil munasabat. Watan Muharram suna yin munasabobi da yawa na bukukuwa da makoki a cikinsa, wanda kuma shine abin da ya kai mu zuwa ga gabar da kai tambaya a kanta, cewa Ashura, abinda suke yi Ashura, Ashura kuma daga ashir, al-yawmul ashir min shahrillahi al-muharram. Shi tabbas a shari'ance kamar yadda muka ji a darasin baya, abin da ake yi ranar 10 ana yin azumi ne na Wannan ranar shine abin da shari'a ta yi umarni a yi sakamakon Allah ya tseratar.
Na'am. Kuma shi ma azumin ana yi ne saboda mutuwar Sayyidina Husaini ko saboda wata munasaba daban?
A'a, munasabar sa ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa daga dulmuyewa a cikin teku a lokacin da kuma ya dulmiyar da Fir'auna da jama'arsa.
Na'am. Daga shirin ko daga shirin Fir'auna. Fir'auna. Na'am.
To sai ya zama Annabi sallallahu da ya zo Madina sai ya samu mutanen Madina suna azumtan wannan yinin kuma suna cewa ga sababi. Sai ya ce to ai mu muka fi cancanta mu yi haka. Sun ce dama Annabi Musa da Allah ya tsamar da shi din yayi me? Yayi azumin wannan yinin a matsayin godiya wa Allah. Sai ya ce mu muka fi cancantan annabawan Allah kuma mu muka fi cancantan mu yi koyi da Annabi Musa cikin godiyar Allah da yayi na tsamar da shi da yi. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumtar sa.
To ana na da wata tambaya malam, ba dai ta da alaka sosai da abin da kake faɗa, amma dai na ji tana da muhimmanci. A halkar da ta gabata kun mana bayanin cewa manzo Allah sallam ya samu mutanen Madina suna yin idi guda biyu, ya hana su, ya ce Allah ya canza muku da wani. A nan kuma ya samu suna yi, sai shi ma yayi. To wani yana nufin manzo Allah sallam kawai ya ga mutanen Madina suna yi ne yake bibiya sai ya zama shari'a, ko ku a'a yana nufin shi maganarsa ce shari'ar, ba wai dan dama ana yi ba? Tunda can ya ga ana yi ya hana, nan kuma ya ga ana yi shi ma yayi.
Tabbas abin da yake shari'a shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na ayi ko a bari.
Ya koyar.
Idan ya zama al'ummai da suke gabanin al'ummar musulmai kamar Yahudawa ko Nasara suna wannan abin, sai Annabi sallallahu ya tabbatar da mu akan yinsa. Mu madogaran mu ba wai saboda su suna yi ba, saboda Annabi sallallahu ya tabbatar da mu.
Yawwa. Saboda manzo Allah sallam ya yi.
Yayin da kuma idan ya hana mu abin da suke aikatawa, nan kuma abin da ake nema a wajen mu shine mu hannu daga
Masha Allah. Sai mu dakata. Da haka shi mu dai abin koyin mu shine manzo Allah sallam.
manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To masha Allah. To.
Sai ita wannan gaba din wacce ta faru a shekara ta 60 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kashe jikansa Al-Husayn radiyallahu anhu.
Na'am. Sayyidina Hussein. Na'am. Radiyallahu anhu.
Su waɗannan mutanen kamar yadda muka ambata cewa abu fiye da 100 suke yi, wannan ɗin ɗaya ne daga ciki. Kuma gashi ya kasance a watan farko daga cikin watannin musulunci, ranan 10. Tabbas musiba ce mai girma kashe shi wannan bawan Allah. To amma dai duk da haka musulunci bai zo mana da shirya makoki da kuma ƙoƙarin raya wannan bikin makoki ɗin kowace shekara ba.
Baƙin cikin.
So kenan sun ƙirƙiri wannan sun sa cikin addini. Tabbas mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu gabanin rasuwan Al-Husayn jikansa radiyallahu anhu, shi kuma sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na'am.
Gabaninsa mutane da yawa mutanen kirki wasu sun rasu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son su, kamar matarsa Khadija, ga irin taimakon da ta masa, amma bai riƙi ranan mutuwanta cewa ya zama rana ce da zai rinka rayawa in ta maimaitu ba.
Sayyidina Abubakar. Rayuwa.
Haka irin su Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kuma sahabbansa daga baya su ma ba su riƙi ranar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran 12 ga watan Rabiul Awwal a matsayin wannan ba. A taƙaice dai wannan abin da 'yan Shi'a suka kirkiro na riƙan ranar mutuwar Husaini radiyallahu an, kirkirarren abu ne daga cikin ɗarurukan abubuwan da suka kirkiro, Allah ya sauka.
Radiyallahu anhu. Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda na ambata ana yin sa ko suna yin sa ran 10 ga watan Muharram.
Ga watan
Sai mu tafi wani watan na daban don mu sake ganin wani abu da suka sake kirkirowa.
Yawa, to ka tsallake mana wasu dai a cikin watan Muharram ne tunda suna da yawa, kuma ka ce 100 ba za mu iya bibiye 100 gaba ɗaya ba.
Sosai. Za mu dan ba da misalai ne haka.
Yawwa, to yayi.
A watan da ake kiransa Rabiul Awwal, musamman kuma ranar 9 ga watan Rabiul Awwal, wannan watan da muke ciki, amma ranar 9, su 'yan bidi'a musamman kuma dai Rafida ɗin sun ƙirƙiri wani jinsi na wato murnan rasuwar Umar Ibn al-Khattab.
Na'am. Irin wannan watan da muke ciki kenan. Na'am. Yan Shi'a. To.
Shine abin da suka ƙirƙira a wata na uku Rabiul Awwal, ko ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙirƙira, ihtifal maqtali Umara, suna kiransa Idu Baba Shuja Addin.
Wato idin baba mai jarumin baba wanda ya ɗaukaka addini.
Ya ɗaukaka addini. Ta yaya ɗaukaka addini? Ta hanyar kashe Umar a riyawarsu.
Kashe Sayyidina Umar. Ma'azallah.
A riyawarsu.
Wal iyaz billah.
To wannan suna yin sa ran yaushe? Ran 9 ga watan Rabiul Awwal kenan, kafin maulidi da yawancin haka ƙungiyoyi suke yin sa ran 12 ga watan Rabiul Awwal da kwana 3.
Uku kenan. Na'am.
Su wai murna suke yi. Kaga in wancan suna yi ne a matsayin biki ko kuma alhini ko makokin kashe masoyinmu, sa'an nan kuma su ma suna riya cewa suna son sa Husaini.
Mutuwar Sayyidina Hussein.
Yan Shi'a suna riya suna son Husaini, amma a hakikanin gaskiya Husaini namu ne.
Hussein. Eh, gaskiya ne.
Ta'alim da ya zo da su ahli sunna su suke kansa. Shi bai dora mutane akan wuce gona da iri da suke yi a kansa ko kuma akan Ahlul Bait ba.
Gaskiya ne. Akan Ahlul Bait ba. Na'am.
To wannan kuma kaga yan Shi'a suna yi ne don murnan mutuwan maƙiyinsu, shine Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda.
Shi ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Nas'alullah salamata
Da yana da kyau irin wannan da manzo Allah sai ya sannanta mana bikin mutuwar Abu Jahal da Abu
Abu Jahal da sauran manya-manyan sanadi da Quraysh wanda aka kashe su a yaƙin Badar misali.
Ma kusa
Sosai, duk abin in ya kewayo sai ka ga muna ta wannan bikin, amma ba shari'a bace, baya cikin jinsin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, a cikin Rabiul Awwal ɗin, wanda ita ce gabar da muka ce za mu yi waɗannan zamammakin a kansu, wato bikin murnan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ita ma dai Shi'a Ubaidiyya su suka kirkiro ta a ƙarni na huɗu.
To, shi maulidin.
Maulidin Shi'an dai, wadda malamai sun ma tattauna sun gama magana akan wannan ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Shi'a Ubaidiyya, insha Allah, Cewa zanadika ne, ba ma musulmai bane.
cikakken bayanin.
Abubuwan da suka zo da su na ƙoƙarin warware shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, kusan shi yasa malamai suka musu wannan hukunci.
Lallai wani abin zai ba 'yan Najeriya mamaki a ce maulidi da muke ganin sa ya samu karɓo a ƙasar Hausa, a cewa 'yan Shi'a su suka kiro shi. 'Yan Shi'a ma ba wai normal 'yan Shi'a ba, 'yan Shi'a Ubaidiyya, wanda a cikin Shi'a masu ana ganin fasikai ne sosai. Lallai wannan babbar magana ce.
To shi kuma ana yin sa ran 12 ga watan Rabiul Awwal, kuma duk lokacin da wannan daɗin ya dawo a kowace shekara, sai ya zama tun daga lokacin da aka kirkiro shi ana yin sa, tare da cewa an dan samu yankewansa na dan wasu shekaru haka saboda wasu sabuba. To amma dai kaga har yanzu kusan yana daga cikin ma abubuwan da ammat bihil balwa, duk ƙasashen musulmi an kama.
ya ma tashi Ma in ba da ilimi ya tabbatar da hakan ba, ba wanda zai ce wai su suka kirkiro shi.
Sosai.
Tunda mu dai Shi'a a Najeriya shi ta samu karɓuwa, amma maulidi tun kakanninmu ma ana jin sun samu ana yin maulidi.
A Najeriya haka ne.
Ya samu karɓuwa kenan a garin garuruwan Ahlus Sunna wanda ba yan Shi'a ba kenan.
Sosai sosai.
Za mu zo insha Allah duk mu ji wannan bayanan daga baya daga bakin malam, Allah yadda.
Haka ne. Na gaba daga cikin waɗannan bidi'o'i da aka kirkiro akwai wato bikin Isra'i da Mi'raji. Tabbas sananne ne an yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis.
Maqdis, na'am.
Sa'annan daga can kuma aka yi mi'raji da shi, ubangijinsa subhanahu wata'ala ya ya ɗaukaka shi zuwa sama, a nan aka farlanta masa sallah.
ɗaukaka shi zuwa sama.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta mana cewa idan wannan yinin ya zo a kowace shekara a yi wasu biki da daga baya shi ma aka kirkiro wannan biɗa. Ita kuma ana yin ta ran 27 ga watan Rajab. Wannan bid'ar ana yin ta ran 27 ga watan Rajab.
Su ma dai su suka kirkiro shi, su 'yan Shi'a din?
Lallai cikin karance-karance haka ban ga an nasabta cewa su suka kirkiro ba, amma yana cikin bidiyoyin da su da wasunsu duk sun yi yau sun haɗu wajen
Aikatawa.
aikata su.
Aikata su sosai sosai. Kuma dai kamar yadda na ambata ɗazu, da wanda ya aikata da wanda ya kirkiro kusan duk an mayar masa da bid'arsa.
Duk dai biɗa
Allah ba ruwansa da abin da aka kirkiro, matuƙar ba aya babu hadisi akan matsala. To a taƙaice wannan tana cikin bidiyoyin. Sa'an nan kuma akwai al-ihtifal bi lailatin nisfi min Sha'ban. Bayan abin da aka ambata a karatunmu na baya cewa akwai as-salatul alfiya, wata sallah da ake yin ta a karanta Fatiha misali sau 1000 a cikinta, ta hanyar yin raka'o'i
10.
Raka'o'i 10 da karanta Fatiha a kowace raka'a sau Sau 100, ko kuma raka'o'i 100 da karanta Fatiha sau 10 a cikin kowace raka'a.
100.
To a wannan daren da aka yi wannan sallar, wato ran kamar 14 ko 15 ga watan Sha'ban, shine lailatun nisf min Sha'ban, saboda in Sha'ban ya cika 30 kaga zai zama kamar 15 ko 14, wannan dai tsakanin 14 da 15 a nan ake yin wannan bid'ar. Ita kuma malamai suna bayyana cewa an kirkiro ta.
A wayewar garin sai idi kenan kuma.
Sai a ci abinci.
Eh, sai a yi sosai, sai a yi biki haka na a wannan daren ake yi. A daren sosai a yi wannan biki din A cikin wannan daren ake.
ake yi sallolin sannan sai a zo kuma shi kuma. To shi yana da wani munasaba ne, kamar yadda wancan aka ce mi'raji ne, wancan aka ce kaza, akwai wata munasaba da sake?
Kawai wani ne ya kirkiro a Baitul Maqdis a shekara ta 448.
Kawai.
Ya kirkiro musu wannan, shikenan.
Ya zama kishiyar mu annabi shi ma ya kirkiro wani abu.
Sosai. Mutum ɗaya, mutum biyu ya zo ya fara, wani ya zo ya bi shi, mutum na uku ya bi shi, shikenan daga nan ya raya bid'ar, sai ya zama adadi da yawa suna zuwa su yi sallan da shi a wannan masallacin na Baitul Maqdis.
Ya kawo Allah ya tsare mu.
Amin amin. Cikin wasu bidiyoyin, wato baka so maka yi sharhin su da bayanin su sosai.
Koya mutane ba.
Yau kar a koya mutane, dan wasu alhamdulillah mutanen mu a dai irin ƙasashen Hausa kusan ba sa aiki da su ko ba su san su ba.
Ba su ma san su
To amma a babin dai ka san sharri don ka nisance shi, za a iya cewa misali in mutum yana so zai iya komawa babi na huɗu a cikin wani littafi da ake kiransa Al'ayat wa Atharuha alal Muslimi. Babi na hudun nan mawallafinsa Professor Sulaiman Suhaimi ya fara magana kan wannan mas'alan.
Daga shafi na 201 har shafi na 454, duk yana magana ne akan al'ayadu wal mawasimu al-mubtada'a wa atharuha alal muslimi. Na bid'o'i Shafi 250 da kamar huɗu, duk akan wannan matsalar ya tattauna.
Wajen shafi 250.
So kaga haka mun dan dai faɗakar cewa bid'o'i ne yin su, wanda kuma a ilmance yake so ya samu bayani akan su zai iya koma zuwa ga wannan. Bari mu ci gaba da sauri. Daga cikin haka bukukuwa da ake yi akwai bikin Lailatul Qadr. Lailatul Qadr sananne ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, inna kunna munzirin, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Lailatul Qadr ɗin nan a neme ta a kwanakin 10, kwanaki 10 ƙarshen Ramadan, musamman a wutiri, 21 da 3 da 5 da 7. To su dai masu yin wannan bid'a sun ɗauki 27, wanda shine dama yinin da ko daren da aka fi fatan Lailatul Qadr ta kasance a cikinsa, sai suka ɗauki wannan saboda
Sai suka kayyade da cewa kawai tabbas wannan ne Lailatul
Shine Lailatul Qadr na farko. Na biyu kuma sai ake yin bukukuwa a ciki, duk da abubuwan da aka saba na biki, na ciye-ciye da shaye-shaye da wasu karance-karance da sauransu duk.
Mutum bai san ma shi me aka hukunta masa a ranar ba, Alheri ne ko shari'a ma zai kama yin biki.
Wallahi. Sosai sosai. Sallallahu salamatu wal afiya. Akwai wani idin da ake kiransa Idul Abrar. Wannan kuma wasu ne masu wani abu na tasawuf da jin cewa su ne mutane na musamman masu wato suka fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, suna ma ɗaukan kansu a babin taskiya al-abrar. Su ne masu biyayya, su ne na ƙwarai.
Mutane na ƙwarai.
Bayan sun yi azumin Ramadan, ana idar da ko mun yi azumin watan Ramadan gaba ɗaya, ana gamawa, yinin da ke bayansa shine yinin idin azumi. To wannan yinin sukan sha ruwa a ciki, sai kuma su jera azumi guda shidan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin a yi su a Shawwal. Shi bai ce dole sai an jera ba, in ka ga dama ka jera, in ka ga dama kuma ka yi su a rarrabe, amma dai su kasance cikin Shawwal.
Shawwal.
Su sai su jera su sittu Shawwal kenan ko wanda hadisin
An idar da idi da kwana ɗaya kawai suka
sai ya zama ran 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7.
To wannan ba zai shiga cikin ayyamu aklin wa shurbin ba, tunda wasu malaman suna ganin idi ba iya ranar idin ba ne.
Tabbas ka gare dangane da layya, tabbas annabi ya ce ayyamu at-tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Haka dai bayan idi tabbas an fi son mutum ya yi wannan, ya ci abinci, ya nuna godiya wa Allah da kuma idi din. To sai ya zama su daga 2 zuwa 7 za su yi wannan guda shidan nasu. To a nan ne kuma ran 8 mubasharatan sai su yi idin su, suna jin ma idin nasu ya fi idin sauran musulmai wadda ba su kai matakin abrar ba na sallan azumi.
To sun kirkiro wani idi nasu na musamman, sun wa Allah kishiya.
Ya ku, eh.
Allah ya ce a Ramadana idi, su kuma suke sai da Shawwal suke idi sabo.
So wannan idin kuma suna jin ya fi idin da musulmai suke yi na
Ka ji illa biɗa kenan, wani lokaci sai mutum girma ta fiye da sunna.
Sai suka kira shi Idul Abrar, sallallahu salamata wal afiya.
Ban sani ba abubuwan naka da saura da yawa.
Ina ga zan faɗi guda biyu kawai sai in tsaya daga nan to.
Shikenan, saboda lokacin namu.
Insha Allah. Abu na gaba akwai ihtifal bi Idil Ghadir. Tabbas ihtifal bi Idil Ghadir yan Shi'a su suka kirkire shi, kuma suna yin sa ne ran 18 ga watan Zulhijja, watan aikin hajji dai babba shine Zulhijja, ran 18. Tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo cikin hadisin Muslim, yayi khutba a wannan ranan yana komawa Madina bayan yayi nisa, ya bar hanyar, ya bar Makka, yayi nisa sosai haka, yayi khutba wa sahabbansa, yayi wasici a riƙe Alqur'ani kuma a kula da iyalan gidansa. To su sai suka ce cikin kuma abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wannan yinin, wanda babu shi cikin ingantattun hadisai, a nan ya naɗa Ali bin Abi Talib ya zama shugaban musulmai, kuma sahabbai a wajen wai duk sun yi mubaya'a. To amma daga baya sai sahabban suka kafirce, sai ya zama Abubakar ya zama khalifa, sai Umar ya zama khalifa bayansa, sai Usman ya zama khalifa. Shikenan wannan yasa sahabbai suka zama kafirai, suka zama fasikai. A taƙaice su duk ranar da 18 ta maimaitu sukan yi idi na cewa a ranar aka naɗa shugaban musulmai Ali da wasiyar manzon Allah a riyawarsu, amma babu ingantaccen abu.
Haka ne, sai su rikin idi da kuma ranar da aka aiko manzo Allah ya shine gaba ɗaya shugaban komai da komai.
Ya ko, sosai, sosai. Allah al-musta'an.
Da turo shi a matsayin annabi ai ya fi dai naɗa Sayyidina Ali a matsayin khalifansa.
Sosai sosai. To sai ya rufe da al-ihtifal bil hijra. Shi kuma wannan ana bikin wato murnan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Wanda suke yin wannan bid'ar su kuma suna yin sa ne akhir yawmin min sanati al-madiya wa awwal yawmin min sanati al-jadida. A Zulhijja din kenan, yinin ƙarshe da kuma yinin farko na al-Muharram, a kwana biyun nan ake bikin
Shi wannan ban kwana ga tsohon shekara. Shi wannan
Ya zama haka kenan ta wata fiska, amma dai suna yin sa ne da sunan bikin Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina.
To ya tabbata tarihi a wannan ranakun hijira ne?
Idin suna da yawa. Wallahi wannan yana buƙatar a ƙara nazari a kansa, ba ma dole ya zama haka bane.
Haka ba. Dama ita biɗa wani lokacin kawai kama kama ne kawai sai ake kiro kawai a ayyana wata rana a kama yi.
Sosai, sosai.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma saka malam da alkhairi. To zan kuma ba wa malam haƙuri, malam Magaji, na ɗan bar malam ya huta sosai.
Ah, bismillah.
Saboda bayanan da malam idan suna da tsayi sosai, don haka na bashi isasshen lokaci don ya mana bayanin gaba ɗaya waɗannan ibadoji da mutane suka ƙirƙiro don su, ko in ce waɗannan idi idi ne ko bukukuwa da mutane suka ƙirƙiro don su cike wani gurbi da suke jin cewa Allah bai cike musu shi ba.
Ba ka da matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Suna jin cewa Allah ya bar musu wasu gurabe wanda ya kamata a cike su, su kuma suka ciccike, kuma suna wa Allah gyara kenan.
Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din
Dan abin da ina jin Imam Malik ne yake faɗa kenan cewa duk wanda ya ke cewa a cikin addinin musulunci akwai wata biɗa kyakkyawa, to lalle faqad za'ama anna Muhammadan Risala.
khana risala.
Yana ganin cewa manzo Allah yayi khiyana, ya ha'inci mutane, bai kammala musu addinin su kamar yadda Allah ya ce To Allah ya sa mu kauce waɗannan fitintunu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To tambayar da zan fuskanto da ita ga malam Magaji shine, wai menene yake jawo mutane suna gujewa sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi da suka inganta? Ga sunan burjik, Sahih Bukhari a cike yake da hadisai sama da 4,000. Kowane hadisi ka ɗauka sunna ce mai zaman kanta. Duk a kyala waɗannan sunnonin a tafi a kama ƙaro wasu, a ƙirƙiro biɗa. Wai me yake ja mutane suna irin waɗannan bidiyoyin? A iya fahimta ku, tunda ku ne malaman da suke karantar da sunnoni, kuma tabbas kuna jan kunna mutane akan su kyala bidiyoyi. To me kuka fahimta, me yake ja mutane suna afkawa ga biɗa su bar sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya ne. To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka, wato tambayar da kai dangane da dalilai da sukan sa mutane su auka dumu-dumu cikin aiki da biɗa suna da dama da yawa gaskiya. Na farko, abin da ya kamata mutane su sani farko gaskiya shine, mu al'umma ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya umarta da mu ɗa'a kawai. Allah ta'ala, kamar yadda Malam Abubakar ɗazu ya faɗa, cikin al'amarin da ya shafi ibada, Allah ya tsuke bakinta, mai ba kowa dama ya tsoma baki, ya faɗi abin da ya ga dama, ya kawo abin da ya ga dama, gadowa ya yi, tunaninsa ne ya bashi, hankalin shi ne ya ga ya kamata ya yi. To Allah dai ya hana wannan. Shi yasa ayoyin Alkur'ani masu tarin yawa za ka ga duk abin da suke zuwa suna gaya mana shine ku bi, ku yi da'a, ati'ullah wa ati'ur rasul, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shi ma manzon Allah duk ƙoƙarin da ya riƙa yi kenan, ma ataitukum ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, da'uni ma taraktukum. Duk irin wa'annan abin da manzon sallama yake nuna mana kenan, ba ruwanku, abin da nace ku yi kawai shi za ku yi.
Inda ibada ce
Yawwa, abin da nace ku bari shi za ku bari.
Da shine abin da aka turo shi.
Mumtaz.
Babban aiki annaba kenan.
Yawwa, kuma har Annabi alaihi salatu wassalam, bayan wannan irin jan hankalin da jan kunnen da Qur'ani da hadisai suke yi wajen ƙoƙarin biyayya da da'a kawai iya abin da aka yi, sawa'un mutum ya san hikima ko bai san hikima ba, maza Allah har akan biɗar kanta ya sha, ya yi bayanai, ya yi bayanai, ya ja kunne, ya ja kunne. Wannan hadisin da ya fi kowanne fitowa shine hadisin Irbad ibn Sariya, wanda za sallama yake ga mana ɗazun a karatutukanmu na baya mun faɗe su, cewa maza sallama yana cewa in dai mutum ya rayu to fa zai ga abubuwa masu yawan gaske an kutso su cikin addini. Da haka maza Allah ya ce to ka tsaya ka natsi kyam, ka tsaya ka kalli abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya a cikin ingantattun hadisai, ka kuma kallo abokanan Annabi Muhammad da suke tare da shi, waɗanda su ne almajiransa, su suka fi kowa saninsa, su suka fi kowa fahimtar abin da yake karantarwa. Da haka ka kalla ka ga me suke yi, manzon Allah ya ce kai ma sai ka ringa yi.
Ka riƙe shi.
Eh, har manzon Allah kaga
Wannan akwai nau'i ma na mu'jiza kenan.
Sosai kuwa.
Manzo Allah tunda a wancan lokacin ba bidiyoyin nan, amma dai faɗi cewa za su fito da yawa.
Tabbas yace za su fito.
Sannan kuma wata mu'jiza ta biyu shine kamar yana ishara cewa sunna tasa ba za ta ɓace ba. Za ta zama an kiyaye ta, an san ta ta yadda kawai buƙatar ka shine kawai kai karatu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To kaga wannan ma akwai hadisai.
Gaskiya.
Kuma haka Annabi alaihi salatu wassalam ɗin, kamar yadda kake faɗa ɗin, ya faɗa cewa za a yi min ƙarya. Saboda mutane, abin da ya sa muke wannan bayanin, kada su ɗauka cewa kawai da an zo an ce Annabi ya ce, Ai annabi ne ya ce, kawai sai mutum ya ce to ai cewa aka yi annabi ne ya ce.
Kawai sai mutum ya kama.
A'a, da aka ce annabi ne ya ce, shin ya inganta zuwa gare shi? Kai yanzu da kake rayuwa ba a zuwa a ce ka ce kuma baka ce ba?
Gaskiya ne.
To balantana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk duniya ba wanda ya kai shi masoya, ba wanda ya kai shi makiya. Kuma kullum makiyan nan aiki suke laila na har sai sun lalata aikin da manzon Allah sallama ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Wasu kuma rigan musulunci suke sawa su shiga. In dai mutum yana karatu ai zai karanta. Zanadika sun ce sun ƙirƙiri hadisai sama da dubu nawa sun cusa su a cikin musulmai lokacin da wani sarki ya kama su. Ya ce oh dai ko ka kashe ni ko ka kashe ni, na riga na gama aiki na, hadisan da na ƙirƙira na watsa su cikin al'ummar musulmai ya ishe su su lalace su ta ibada ba akan turba ba.
Amma dai Allah shi hikimarsa dai ba sa iya cakuɗa da maganar manzon Malamai sun yi aiki sun fitar da su
Ba sa iya cakuɗewa daga maganar manzon Allah. Malamai sun yi aiki, Allah ya hore wasu mutane na daban na musamman waɗanda da an kawo hadisin manzon Allah za su dakatar da mutum, kuma sai sun gano shin yana da asali ko bai da asali.
Za a bi diddigin waye ya gaya maka.
So don haka
shi wannan din a ji tarihin sa, shi kuma wancan waye ya gaya masa haka.
Yawwa, har sai an dangana ga manzon Allah.
Gaskiya ne.
To saboda haka daga cikin manyan dalilan da suke sa mutane suna aukawa cikin biɗa ba sani ba shine rashin sanin addinin musulunci umuman.
Wato jahilci.
Jahilci.
To shi wannan jahilcin na san ba ƙaramin matsala ba ce. Amma dai zan so a mana bayanin sa idan mun ji hutar rabin lokacin, Malam Magaji.
Gaskiya ne. To shikenan malam.
Masu kallon mu da sauraron mu, dan kada mu cika ku da bayani ku kasa fahimtar me malamai suke faɗa, zan so mu je ɗan gajeren hutun rabin lokaci don ku ɗan ƙara samun nutsuwa, sannan mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya, don bayanan namu suna da nauyi. A kasance tare da mu, za mu ɗora daga.